An sami faruwar mummunan haɗari a unguwar Ɗan Masara da ke cikin garin Dutse a yau Talata 30 ga watan Disamba shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 12 na ranar. Haɗarin ya faru ne a lokacin da mota ƙirar Golf 3 take tafiya a kan wannan titi da fasinjoji, sai direban motar ya rasa control ɗin mota har ta kai ga motar ta daki turakun wuta da ke kan titin, ma'ana street light. Bacin ta daki wannan street light ɗin, sai ta tsallaka ɗaya ɓangaren titin. Ana cikin haka kuma ita ma wata motar ta taho ƙirar Golf ɗin, sai suka yi taho mu gama. Bacin waɗannan motoci guda biyu sun haɗu, sai kuma wata mota ita ma daban ƙirar tifa ta zo ta danna waɗannan motoci Golf guda biyu kenan. A haka aka samu asarar rayuka 16 na fasinjojin da ke cikin wannan motoci nan take, inda kuma aka garzaya da guda huɗu zuwa asibiti. Sai dai su ma lokacin da suke karɓar magunguna, biyu daga cikin wanda suka samu raunuka sun riga mu gidan gaskiya, a inda guda biyun kuma har yanzu suke asibiti suke karɓar magani. Sakamakon haɗarin da an samu asarar rayuka ta mutane 18. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa, CP Ɗahir Muhammad, ya miƙa ta'aziyyarsa ga 'yan uwa da kuma ahalin waɗannan mamata da suka riga mu gidan gaskiya, sannan kuma ya addu'ar Allah ya gafarta musu, ya sa sun huta, ya sa kuma bakin wahalar kenan. Sannan kuma waɗanda suke karɓar magani a asibiti, Allah ya tashi kafaɗinsu. Da ƙarshe kuma ya yi addu'ar Allah ya kiyaye hakan.